Council of Ulama, wato majalisar malamai, tana kira ga 'yan Najeriya cewar waɗannan abubuwa da ake ta zance a kansu na abin da shugaban ƙasa na Amurka yake maganganu, da su kwantar da hankalinsu, su nutsu, kuma su kauce wa dukkan wasu zantuka da ba su kamata a ta su ba, su bar wa malamai da shugabanni fage, domin su ne suke da haƙƙi a irin wannan wuri. Sannan abu na biyu, majalisar malamai, Council of Ulama, tana kiran dukkan 'yan Najeriya, kowa ya ci gaba da yi wa Najeriya addu'a da 'yan Najeriya da gwargwadon irin yadda ya yi imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen yin addu'arsa. Wanda yake bin addini na Kirista ya yi addu'arsa ta tsakiyar mako ta Laraba, in mai yin addu'ar tsakiyar mako ne, da kuma addu'arsa ta la'asar da yake in mai yin addu'ar tsakiyar mako da ta la'asar ne. Musulmi kuma ana kiransa da cewa Asabar, Lahadi, Litinin ya yi ta hasbunallahu la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu la haula wala quwwata illa billah. Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 3. Ya zama na wannan shine zikirin da musulmi zai dinga a ko ina yake a duniya: hasbunallahu la haula wala quwwata illa billah. Yayi adadin da ya ga dama, amma ya ɗau kwana 3, Asabar, Lahadi, ya ta yi. Sannan Talata, Laraba, Alhamis ya yi ta karanta Amanar Rasulu. Talata, Laraba, Alhamis ya yi ta karanta Amanar Rasulu, gwargwadon yadda duk ya samu, namiji da mace, babba da yaro, a ko'ina yake. Sannan ran Juma'a kuma kowa ya shagaltu da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da Council of Ulama take kiran 'yan Najeriya da shi, shine majalisar malamai, cewar kowane musulmi da kowane ɗan Najeriya ya kwantar da hankalinsa kuma ya nutsu, kada ya tada hankalinsa, sannan kuma ya bar wa shugabanni da malamai wannan fagensu ne, da su ne suka dace da su yi magana akan wannan abu, kuma su ma bai kamata su yi zantukan da ba su dace ba, kuma su kai zuciyarsu nesa, su kwantar da hankalinsu, saboda babu wani abu da zai cutar da wannan ƙasa ta Najeriya.